بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر ولا تؤسر. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau za mu yi magana ne, masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina, kan na ɗaya dai, tunda mun shigo sabuwar shekara ta miladiya, wanda yau shine 3 hijirar musulunci kuma 29. Za mu ɗan yi tsokaci, za mu yi magana akan muhimmancin hijira da tsokaci akan ita ta miladiya ɗin, da kuma bayani akan maudu'in da muka yi magana bayan mun ɗan yi bayani kaɗan yadda za mu ɗora 'ya'yanmu akan tarbiyyar musulunci ta hanyar nuna musu muhimmancin amfani da hijira ta musulunci. Sannan mu fara bayani akan larurar salihai, wanda makon da ya gabata, karatun da ya gabata, mun yi akan sammun lalata rayuwa. Sannan kuma kamar yadda muka saba, kar mu bar mutanen waɗanda suke jin daɗin shirin abin da yake kawowa arziki, abin da yake gudanar da arziki, abin da yake sauƙaƙa hanyar samun arziki, abubuwan da suke toshewa su yanke talauci. Insha Allah za mu kawo shi ma abin da ya sauwaƙa. Kamar yadda na ce, hijira ta miladiya yau kenan idan an ce Lahadi, na jin 3 kenan ko? Haka ne ko ba haka ba yau? Sannan kuma muna nufin hijira ta 2022 ta miladiya. Wannan tauƙit na miladiya shine ƙasashe da dama, har ma musulmin, suke amfani a hulɗoɗinsu na gwamnati da na yau da kullum. Waɗansu suna haɗawa biyun, waɗansu kuma ɗaya suke yi, kamar Saudiya ko Iran da sauran waɗansu dai ƙasashe waɗanda kamar irin su Afghanistan a yanzu, da yake gabaki ɗaya suna kan shari'ar musulunci ne. To, ba muna ko gaba da wannan hijira ba ne, amma sam bai kamata ba musulmi, ɗan musulmi wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma yana tuciyar shi musulmi ne, ya zama cewa kullum babu abin da yake a ƙwaƙwalwarsa illa kawai hijira ta miladiya. Amma hijira ta gidansa, ta ɗakinsa, wacce ya yi imani da abubuwan da suke ciki na addinin da ya zo da hijirar, amma wannan kuma ya zama cewa ba ruwansa da wannan. Wannan babban kuskure ne ƙwarai da gaske. Ya kamata mu farka. In ma za mu yi amfani da hijira ta miladiya, mu riƙa haɗawa, mu fara rubuta hijira ta Islam, sannan kuma mu sa ta miladiya. Na tabbatar a jihar Kano manya-manyan hukumomin nan irin na shura, irin na shari'a, irin na hizba, duk wannan suna amfani da BB ɗin a kodayaushe, babu yadda za a rubuta miladiya ita kaɗai. To amma kuma a nan ɗin ne kawai, Wataƙila mutum in kuma wani abu nasa zai yi nasa na kansa dai da miladiyar zai yi. ‘Ya'yanmu da suke makarantu, duk makarantu suna amfani da miladiya ne kawai. Hakanan kamfanoni, hakanan bankuna, hakanan albashi ma da watan miladiya ake biya. To saboda haka mu gane cewa akwai tauƙit na hijira wanda shine na lissafi da wata, akwai tauƙit na miladiya, lissafi da rana. Musulmi duk irin abin da zai yi na ibada yana yin amfani ne da tauƙit na wata. Wa yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka game da jinjirin wata. Sai Allah ta'ala ya ba da amsa cewa ka ce da su qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Dan kawai mawaƙi lokatai ne wanda ake amfani da su wa'annan jinjirayen wata akan ayyukan musulunci da kuma abin da ya shafi hajji, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi haila, abin da ya shafi idda. Duk wannan da hijira da watanni ake yi. Allah subhanahu wata'ala a aya ta 36 suratul Tauba yana cewa inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wannan aya ta nuna tun ranar da Allah ta'ala, tun lokacin da Allah ta'ala ya halicci duniya, ya halicci sammai da ƙasai, ya ajiye watanni 12 wanda a ciki akwai guda huɗu masu alfarma. Ashe watanni suna da muhimmanci kenan. Kuma sannan idan muka zo ta Yunus alaihi salam za mu samu cewa aya ta 5, huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddara manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ta'ala tun da ya halicci sammai da ƙasa, wato shine ya halicci rana mai haske sosai da zafi da haske, da kuma wata wanda ya kasance shi kuma mai haske mai taushi, kuma ya ƙaddara masa manazil, manazilai, masaukai, masaukai, masaukai. Ya ta'alamu adadin sinin wal hisab, don kusan ƙididdikar sinin shekaru. In ba da waɗannan watanni ba za ku san shekaru ba, ku musulmi da ku Allah yake magana. Amma sai kuke neman ƙididdigar shekaru da abin da bai umarce ku da shi ba, shine miladiya. Ma khalaqa zalika illa bil haqq. Allah ta ba fa da wasa fa yake ba fa da shar'anta wannan. Saboda yufassir ko nufassilu ayati liqaumin ya'lamu. Aya ta 12 a suratul Isra'i ita ma tana cewa ja'ala al-laila wan nahara ayatayn wa ja'ala al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layl famahawna ayatal layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Saboda ka ga rana ga dare, in dare ya zo ba rana, in wuni ya zo ba dare, haka suke cancanzawa. Yukayyur laila anna yukayyur nahara al-layl, suratul Zumar. To amma me yasa Allah ta'ala ya halicci dare, ya halicci wuni? Yace ita rana ta zama mufsira, garau, mai haska ma komai, ka fita ka yi aiki, ka yi sana'a, ka nemi abinci, ka yi warkajaban duk da za ka yi da hulɗoɗinka. Allah ta'ala ya halitta maka rana.
Ba ruwanka da neman fitila, ba ruwanka da wani zancen lantarki ko wani cocilan ko wani ashiwalwal ko wata fitilar ruwa, babu. In ka kunna ma da rana sai a yi ma dariya, lallai za a ce mahaukaci ne wannan. Sai dai idan ko a ɗaki ne mai duhu, kamar yadda ake kunna lantarki a ɗaki da rana. Saboda litabtagu fadlan min rabbikum, don ku nemi falalar Ubangijinku, ku nemi arziki, ku nemi lafiya, ku nemi ɗaukaka, ku nemi jin daɗi, ku nemi biyan bukatunku. Saboda haka ya sanya muku rana. Ashe rana ita ce lokacin da Allah Ta'ala ya ware maka don neman bukatunka na yau da kullum. Allah bai ce ka kwanta ba, kamar yadda Hausa suke cewa tashi in taimake ka. Allah Ta'ala ya baka rana ne, idan kana son kaza ka roƙe shi, to kuma sai da rana sai ka fita neman wannan abu. Makaranta ce, aiki ne, wata sana'a ce, noma ne, aure ne, duk wani abu da kake nema a wajen Allah kuma da rana sai ka fita. Saboda haka ba kai addu'a kuma bai kasance ka kwanta ba. Ko dan kana karatun Qur'ani ka kwanta kuma ka ce ai tun da Qur'ani yana kawo arziki. Abu na biyu kuma li ta'alamu adada sinina wal hisab, ya sake dai maimaita don kusan ƙididdigar shekaru. Za ka gane yau rana kaza ce, sati kaza, wata kaza, shekara kaza. Saboda haka ashe kenan lallai tunda Allah Ta'ala ce ma khalaqa zalika illa bil haqq, Allah Ta'ala bai halicci wannan ba sai dan saboda gaskiya. Ku musulmi in dai kuna amfani da hijira, ko yaushe za ku riƙa jin musuluncin a jikinku, za ku riƙa jin karsashi, za ku riƙa jin ku a kusa da Allah, za ku riƙa tunowa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ake cewa hijirarsa ce sallallahu alaihi wasallama. Za ku tuno sai ku ƙara sansa, za ku tuno sahabbai waɗanda ijtihadinsu suka yi suka fitar da wannan hijira, za ku kuma ƙara tunowa muhimmancin musulunci. Wannan zai ƙara sa ku yi alfahari, ku yi tinƙaho a duk inda kuka shiga. Kuma kuna da addininku da kuma hanyar rayuwa wanda addininku bai rage muku komai ba sai kun amfani da na wani. Amma sanda kake amfani da hijirar miladiya, to ba wa abin da ke ta illa Isa Almasihu. Duk sanda za ka duba sai ka tuno Almasihu, sai ka tuno Kiristanci, sai ka tuno addinin da Allah Ta'ala ya soke, ya baka addini mai ci. Amma kuma baka amfani da mai ci din sai wanda ya wuce, defunct, wanda sansan ba a aiki da shi. Saboda haka ya kasance mu yi amfani da miladiya gwargwadon larura. Ba wanda ya hana ka duk sanda za ka rubuta hijira ta miladiya ka rubuta ta Muhammadiya, ba wanda ya hana ka. Bari ka ce a'a, ko akwai wani a wani guni in na rubuta ba za a yi ba. Ba wanda ya hana ka. To saboda haka lalle lalle kenan ‘ya'yanmu mu tashi tsaye sosai mu nuna musu muhimmancin hijira ta Islam. Su musulmi ne, ku fa musulmi ne, ga hijirar ku. Babu shakka hijira, me hijira? Hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi zuwa Madina. Kaga wannan za su koma su karanta kuma sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya ma aka yi da yana Maka ya kuma dawo Madina. Da ya dawo Madina me ya faru? Tun da ya dawo Madina addinin musulunci ici gaba, ici gaba, ici gaba. Musulmi ba su taɓa samun wani ƙasƙanci ba sai sanda suka bar wannan koyarwa ta addinin musulunci. Saboda haka ashe kenan akwai wajabci a kanmu, kan iyaye, kar mu bar wa cewa malaman makaranta su za su tarbiyyantar da 'ya'ya.
Kar mu ce makaranta ce za ta tarbiyyantar da su. Kai uba, kai ne wanda Allah Ta'ala ya ɗorawa, ba malamin makaranta ba, makaranta ba. Aya ta 6, Surat Tahrim: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kanku kuma ku kare iyalanku daga wuta. Yaya zan na kare iyalaina da ni kaina daga wuta, wannan wutar da Allah ya siffata ta mai ban tsoro? Shine ku koyar da su tarbiyyar musulunci. Lalle 'ya'yanka ka koya musu tarbiyyar musulunci, matarka ka koya mata tarbiyyar musulunci. In ba za ka iya ba, ka kirawo wani ya zo ya koya musu. In wannan ba za ta yi ba, dole su fita su je su nemo yadda za su bauta wa Ubangijinsu, don ba kai ne Ubangijinsu ba. Saboda haka ne lallai ya kasance in dai kana son ɗa mai tarbiyya, duk wannan garaje gadamin da barin tarbiyyar musulunci, har ma aka manta meye musuluncin, aka koma kuma wai da irin tsari irin na Turawa, da shi za a tarbiyyanci ɗa, da shi za a ilmantar da ɗa, da shi za a sarrafar da shi akan komai da komai, ita shi akan haka. Masu hikima suna ce idan kana so ka haifi ɗa mai tarbiyya, to ba abu ne mai wasa ba. Sai ka fara fa zaɓar mar uwa ɗin. Sai kai shekara 20 kana tunanin wacce matar za ka aura wacce za ta haifa ma ɗa mai tarbiyya. Saboda haka za ka karanta halaye na mata iri-iri a wannan lokacin, har ka isa auren, har ka samu damar abin da za ka yi aure ɗin. Saboda malamai sun ce al'alaku da sas alak, wannan abu mai kama da matsatsaku da yake zama a cikin mahaifar uwa tun farko, duk irin halin uwar, in saliha ce, in fajira ce, dole ɗan da za ta haifa sai ya ɗebo hali irin nata. To lallai sai saliha za ka aura masa. In kuma ka aura ɗin, ka kare ta daren farkon nan wanda ake yin bayani. Akwai adab na daren farko. Kana so ne ka haifi ɗa salihi. In za ka kusanci iyalinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya maka yadda za ka kare ɗan tun ma kafin a haife shi, ka kare shi daga ribatar sheɗan, daga ɓatarwar sheɗan, daga cutoci irin na sheɗan, ka kare shi daga shiga wahala da talauci da kunci na duniya da gwagwarmaya da abokan gaba. Shine ka ce bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah subhanahu wata'ala, ka nesatar da mu da kuma abin da za ka arzuta mu da shi, wato na 'ya'ya na zuriya, daga shaiɗan. In har aka samu ɗa a irin wannan kusantakar juna, to babu yadda za a yi shaiɗan ya sa masa cutoci ko kuma ikan gara da shi. Lalle lalle wannan yaro zai kasance mai tarbiyya, mai jin magana, mai riƙewa duk wani abu wanda ya kasance na shirya ne, dandanan ya zama jikinsa. Don ku saboda wanda yake hana shi ɗin da haihuwa, kar ka yi wata wata, sai a yi huɗuba, sai a yi tahaniki. A'udhu billahi minash shaitani, ka yi ta'awizi a kunnen dama, kiran sallah a kunnen dama, iƙama a kunnen hagu, kamar yadda Hinna ta yi wa Maryam alaihassalam, uwar Annabi Isa. Allah Ta'ala ya kawo labarin, fa inni u'izuha bika wa zurriyataha minash shaitanir rajim. Saboda duk ɗan da za a haifa, challa kukan nan da yake, shaiɗan ne yake bugar kansa. Yana faɗowa duniya, to sai ya taɓa, har ma sai ka je ai bai kuka ba, ai ta yawo ana, to ba ku sani wani shiryayye ne Allah Ta'ala ya shi. Kowane ɗan da ake haifa sai shaiɗan Ya bugi wannan kwanyar tasa ya yi wannan kuka ɗin, in banda Annabi Isa alaihi salam da Maryam da manzon sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa nake ji. Amma kowa sai ya samu damar da zai zo buga. A karanta li'ilafin a kunnen dama da na hagu, a karanta masa inna anzalna ko a karanta mata a gabanta. Duk ɗan da aka karanta wa wannan yana jariri a gabansa, har abada ba zai zina ba. A yi ta haniki dibino ƙwaya ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai mara. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake idan sahabbai sun samu haihuwa ko shi, to yakan yi ta haniki, a samu dibino a jiƙa a baki a sawa yaro ya sha, ya zuƙa, wato wani salihi. Idan ya zuƙi yawun sali, ba wai sai le ko sai an ɗauka an kai malam, a'a, idan uwar ma saliha ce, idan uba, ai mun ce salihai ne, ai kuma yanzu ko ne zai iya yin wannan. Ka jika dabino ɗaya ko uku ko biyar, ko kana saka masa yana tsuwa, ko kana sa masa yawunka, ya zama da farko abin da zai fara shiga cikin cikinsa yawun salihi ne. Saboda haka shi ma sai ya tashi salihi, fa'alu ne. Dibino kuma, yadda dibino yake da zaƙi da ƙarko da tsawon rai, kowa yana son sa da ƙanshi, to haka haka shi ma ɗan zai zama, ya zama managarci, salihi, mai tsawon rai, wanda zai jurewa duk wani canje-canjen zamani, sanyi ne, abin da ya shafi zafi ne, abin da ya shafi iska ne, wane, kamar yadda dibino yake jurewa wannan, kuma ya zo ya yi tsawon rai, kuma ya zo ya zama mai amfani. Sannan kuma da ya fara 'yar magana, a yi ƙoƙarin koya masa la ilaha illallah. Ya fara dama ita ya fara ji a kunnensa, to kuma yanzu ya ɗan fara gura-gura, da ya fara baba baba, to a koya masa la ilaha illallah. Kuma a riƙa koya masa, a riƙa tafiya da shi guraren ibadu, yana ganin yadda ake, yana koya, itashi duk abin da yaro ya koya yana ɗan ƙanƙani, to har abada ba zai manta da shi ba, kuma zai zame mar jiki. Rubayya bintu Mu'awis ai tana cewa muna tafiya da yara masallaci don mu koya musu azumi, azumin fa nafila. Sai mu tafi da atafa, in wajen azahar ta yi sun fara kuka, sai mu shagaltar da su da wasa da auduga har rana kuma ya zama ta faɗi ba su sani ba. Da sun kai shekara 7, lalle lalle a tabbatar da an ga sun yi sallah, suna sallah, suna ƙoƙarin azumi, ko da na rabin rana ne, ko ba watan gabaki ɗaya ba. In an ga yaro ko mai ƙoƙari ne, a ƙyale shi. Dama dai ga karatun Alƙur'ani, su waɗanda suke tsaye da tarbiyyar 'ya'ya, ai za ga 'ya'yansu suna haddace Ƙur'ani tun a shekara 7, shekara 8. Alhamdulillah, a yanzu muna samun 'ya'yan da suke haddace Ƙur'ani tun ba su balaga, ga su nan da yawa barkatai. Za ga wata yarinya ma 'yar shekara 2 da rabi ta haddace Ƙur'ani. Ni nan na ɗauke ta a cikin bainar jama'a, kowa ya ja ayar da ya ga dama a cikin Ƙur'ani, za ta ci gaba da ita. Kuma sannan a hannu take, a hannuna. Jikar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sautul Islam. To, saboda haka yaro in ka kuma fa in kana karatu a gurin yaro yana ciki, in kadan aka haife shi fa za ka ji yana yin wannan karatun ya riƙe. Saboda ka a riƙa karatun Ƙur'ani, a riƙa faɗar kalmomi masu daɗi. Ke mai ciki, kai wanda kake zaunar da mai ciki, kullum ya kasance maganganunka duk masu daɗi ne, duk na tarbiyya ne.
Sai ɗan ya tashi da haka, ana haifarsa daman ya iya. Yara nawa nawa ne iyayensu suna zuwa a ne musu addu'a ana sai a zo da yaro iya bacci, amma da na buɗe baki na sai ga dandanan ya idansa ya buɗe dan ya gane muryar, ikallaci na ikallaci na, in ya ga inda kuma muryar take ya ƙura min ido. Yaro ne faɗan ɗan bebe faɗan kwana 5, kwana 6, kwana 7 ko. Da ya kai shekara 10 lalle lalle in baya sallar a dake shi akai, kuma a raba su kwana shimfiɗa. Lalle in yaro ya kai 10 kar ya riƙa ya zama gurin kwanciyarsa shi shi kaɗai ne kawai. Inda hali haka ya wajaba a yi, ko halin yaya, ko mata ne, lalle a raba gurin kwance su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, shugaban mai tarbiyya, shugaban wanda ya fi kowa shirya. Wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi ne ya faɗa. In maza ne a raba shimfiɗarsu, in mata ne a raba shimfiɗarsu a kwana. Amma kaga ba a yin wannan. Saboda haka ake yara suke tashi da munanan ɗabi'u na zina ko luwaɗi. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Saboda idan kai wa yaro tarbiyya yana ƙanƙani, kamar kayi rubutu ne akan dutse, kamar irin yadda mai risala ma ya kawo a muƙaddima. Idan kuma kai ce sai ya girma za ka yi mata tarbiyya, to kuwa kamar kana yin rubutu ne akan ruwa, bajewa zai. To saboda kuma shi kenan kamar ya kasance a zaɓa mara makaranta. In ya dawo daga makaranta ka duba me aka me yayi a wannan ranar. Kana kula ne fa da tarbiyya, kar a je a koya masa wani abu wanda ya saba kai taka tarbiyyar. Don wa'insu makarantun zai kasance kai ga tarbiyyarka kuma ka sa ɗanka don ya kasance ya je ya koyi wani ilimi daban kuma ya ci gaba da wannan tarbiyya. Amma sai ya gani a ƙofar makarantar an ce ba zai shiga makarantar ba sai ya fara karya wannan ƙuduri na mahaifinsa. Ko watakila azumi ake yi, ana yayin azumin nafila, sannan a rubuta a ce ba zai shiga ba sai ya sha ruwa, wai ana jin tsoron wai ko ya ɗauko azumi. Azumi fa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa azumi nasa ne, nasa ne, ba na kowa ba ne, shi zai ba da sakamako da kansa. Da zai kasance mutum ya azumi guda ɗaya kawai saboda Allah, to Allah ta'ala zai nesa ta tsakaninsa da wuta shekara 70, 70 kharifa, kaka 70. Wani hadisin ma yana cewa wanda ya azumi guda ɗaya saboda Allah, duk abin da yake a duniyan nan bai isa ibiya shi, bai kai ladan wannan ba, sai dai kuma a lahira Allah ta'ala ya yi masa sakamako. Amma ko yaro ya ɗauko salihanci tun yana ƙarami, har yaro ya taho da azumi, amma a ce za a tilasta sai ya sha ruwa. To kai uban kai ne ai ko a fidda shi manto. Saboda haka lalle a riƙa tambayar yara me aka gaya muku yau a makaranta, ko a assembly, ko a ƙofar sassan da za ku shiga, ko a aji. Duka dandame su, malami kaza me yace, malami kaza me yace, sai ka ɗauko littafin, ga malamin kaza, ga malamin kaza, ga subject, ga subject, tambaye su. Za ka gane cewa idan makarantar ta dace da aƙidar ka shi, in ba ta dace ba shikenan. Ba wanda ya hana, ko ma aƙidar ta kama mummuna ce, kai kuma kai da Allah ai. Su kuma malaman makaranta, dan Allah dan Annabi, ya kasance ilimin da subject ɗin da suke koyarwa yara su tsaya a kansa, su daina fita ra'ayi da son zuciya. Allah ta'ala sai ya tambaye ku yadda ya kasance kuka karantar da 'ya'yan mutane. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa mai kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye shi yaya ya kiwo, yaya ya kula da amanar da ya sa a hannunsa. To wannan kenan. Abu na gaba kuma shine larurar salihai. Mun yi magana akan sammun lalata rayuwa, mun faɗi abubuwa guda huɗu shine alamunsa, shine abin da yake lalatawa, abin da ya shafi hulɗa da jama'a tun da gida har zuwa waje, ma'amala ta ƙiyuwa, abin da ya shafi neman abinci, ya kasance kowace hanya ka ɗauko, kowace dabara ka ɗauko, kowace sana'a ka ɗauko, da farko kaman za ta yi, amma kuma a ƙarshe ta lalace. Abin kuma da ka samu ya zama bai amfane kamar yadda kai kake so ba. In ana neman abu a gurinka dole a matsa a tilasta sai ka bayar, amma kai idan kana nema a wajen mutane su hana ka, dan dai ka ƙara talaucewa. Sannan akwai rashin lafiya. Ba rashin lafiya sai lallai ka kwanta asibiti ana zuwa ana duba ka, damuwa, tunani da sauransu, shi ma wannan duka rashin lafiya ne. Hakanan kuma abin da shafi addini ko da'a, asudu da an zikirillah, shi ma wannan rashin lafiya ne. Mantuwa, tunani irin wanda baka so kai, waɗannan su ne a dunkule alamu na larura na san lalata rayuwa. Kuma su ɗin ne dai har yanzu alamu manya-manya na larurar salihai. Bincikenmu abin da ya nuna shi ne kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu, bambancin sammun lalata rayuwa, larurar salihai ga waɗanda wato suke samun kansu a ɗaya daga cikin waɗannan. Galibi sammun lalata rayuwa da salihai da ba salihai ba, kowanne yana gamuwa da shi, kowanne. Kuma sannan a bincike za a fahimci wani abu wanda zai iya bambanta tsakanin larurar salihai da kuma sammun lalata rayuwa, ko kuma tsakanin wanda larurarsa sammun lalata rayuwa ne, wannan kuma larurarsa larurar salihai ce. Galibi larurar salihai su kuma su zamowarka salihin wani abin mamakin kuma. Maimakon salihi, tunda yake salihi ne, mumini ne, ko annabi ne shi, ko mursali ne shi, ko waliyi ne shi, ko salihi ne, ko mumini ne, ya kasance shi ne zai fi zama nesa da dukkan wani abu wanda zai zo ya ɓata masa, da dukkan wani abu wanda zai cuce shi a jikinsa ko a tunaninsa ko a hanyar neman arzikinsa ko a hanyar yadda yake rayuwa. Shi ya kamata a ce ba ɗaya da yake samun su, don saboda yana tare da Allah kuma yana tafiyarwa da dukkan irin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ce. To sai kasance abin ba haka ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗanda suka shiga cikin masifa da bala'i a halittar Allah su ne annabawa. Summal amsalu fal amsalu. Sannan sai waɗanda kuma ya kasance suke kwatanta irin abin da annabawan suke yi. Gwargwadon kwatanta abin da annabawa suke yi, kai ma shine gwargwadon samun bala'inka. Allah subhanahu wata'ala yakan ɗora wa bayan bawansa wanda yake ƙauna ne bala'i, don saboda in mai zunubi ne Allah ta'ala ya kankare zunubinsa, kamar salihai, kamar waliyai, kamar Muminai da musulmi. In kuma ya kasance a'a, ba su da zunubi kamar yadda annabawa suke ma'asumai, to Allah ta'ala yakan ɗora musu wannan bala'i ne saboda ya ɗaukaka darajarsu. Amma Allah subhanahu wata'ala a cikin Soti Shura da Rum ya bayyana cewa duk fa abin da ya same ka naƙi, tun daga tuntuɓe ko sukan ƙaya ko cizon kiyashi, saboda abin da ka aikata ne. Amma Allah ta'ala yana yin afuwa da dama idan ka aikata din, idan ka ɓata wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka kauce da kan tafarkin sakaman sau 100, to sai ya ɗauki ɗaya daga ciki misali ya yi maka uquba, ko ya sa maka cuta, ko ya sa ma talauci, wani abu ne don saboda ya zama ka farga ka dawo kan hanya, baka sake aikata wannan ba, kamar yadda Allah ta'ala ce zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Barna da wahalhalu sun bayyana a bayan ƙasa saboda me? Saboda abin da mutane suke aikatawa ne da hannayensu. Me yasa Allah ta'ala ya ɗora musu masifa da bala'i? Li yuziqahum ba'd allazi amilu, dan ya ɗauki ba'ar dan wani abu daga cikin abin da suka aikata na sabawa Allah ta'ala, da Allah yarjun ko sa dawo su daina yin wannan barnar, sai su bi umarnin Allah, yadda ya faɗa suratul Rum. To wannan shine dalili. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce yana mamaki al'amarin mumini idan masifa, sharri, talauci isa shi, yayi haƙuri, sai Allah subhanahu wata'ala ya kankare masa zunubi, ya ba shi lada, ya ɗaukaka mar daraja. Idan kuma alhairi ne ya same shi, ya gode wa Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya ƙara masa. La in shakartum la azidannakum. Yadda Allah ya rantse sau uku, la in shakartum la azidannakum. Duk wanda nemar wata ni'ima ya gode min, ni kuma sai na ƙara masa, sai na ƙara masa, sai na ƙara masa. Idan ga abin da Allah ta'ala daman ya ƙaddara za ka samu ₦10,000 misali, sai ka gode wa Allah akan wannan, ka taimaka kai ma wani, to Allah kuma sai wannan shine da alawai. To yanzu kuma tun da ka yi wannan, to yanzu kuma a wata ƙaddarar ta sake faruwa, wani dalilin ya samu na ƙarin arzikinka, sai Allah ya ta ƙara maka, ya ta ƙara maka, ya ta ƙara maka, ya zama goma goma, ɗari, dubu, 100,000, miliyan akan wannan. Ba wani abu ne ɓoye ba. Allah ta'ala ya ce masalladin yunfiquna amwalahum fi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wala yudha'ifu liman yasha. Duk wanda ya ɗauki abu guda ɗaya, dibino ne, naira ce, ko menene guda ɗaya ka ba, to sai Allah kuma ya baka sakamakon guda 700. Kwatankwacin kan da za ka ɗauki ƙwayar gero ka sa a ƙasa ya tsiro kuma ya yi ya haihu. Bambancin gero shi idan ka shuka ƙwaya ɗaya tana iya zama guda bakwai kuma in ta fito. Saɓanin dawa kenan, in ka shuka ƙwaya ɗaya, ɗaya ce. Kowanne kara idan ya tashi ya je yi shi ma izare kai a lalace, kowanne ya yi ƙwaya 100. In an haɗa ƙwaya 700 kenan. To haka kenan idan ka ɗau ƙwaya ɗaya in ka bai wani, ko kaza ka baiwa, ko kare ka ji ba. Allah ta'ala ba ganin kazar yake ko ganin karen ko ganin kyanwar ba, a'a, ka taimakawa ƙoda, ka taimakawa hanta, ka taimakawa ta wani bawan Allah. Kamar in yadda wata kilaki a lokacin Bani Isra'ila tana wucewa, sai ta ga wani kare yana zaga rijiya, sai ta fahimci cewa ruwa yake so. Ta ciro takalmin ta, ta sa gilanta, ta ɗebo masa ilasa.
Dandanan Allah ta'ala ya aiko a annabin wannan zamanin cewa Allah ta'ala ya yi munna da abin da kika, ya gafarta miki duk zunubanki, kuma sannan ya yi miki tukuici da aljanna. Sahabai suka ce, ya Rasulullah, kare ne fa wanda an yi mana izini a kashe shi ma. Yace ai Allah ba karen yake duba ba, zuciyar karen yake dubawa da hantarsa da taimakon da ta masa. Da wulakanta yi tefa. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo wata mace ya ganta a cikin gidan wuta, kane kane a gidan wuta, ba sallah ce ba ta yi ko azumi ko a'a, kyanwa ce kawai ta ɗaure ta, ta hana ta abinci, ta hana ta kuma ta ƙi sakinta kuma ta je ta nema da kanta har ta mutu. Saboda ya kamata duk wanda Allah ta'ala ya ba shi jagorancin mutane, to kar yadda guda ɗaya a sakacinsa ya mutu. Kyanwa fa kenan fa. Allah ya yi azaba ga wacce ta yi sakacin mutuwar kyanwar, don ta mutu ba kyanwoyi za su zo su yi zanga-zanga ba, ta kashe musu ‘yan uwa, ‘yar uwa ba, a'a, ta kashe banza. To amma a gurin Allah shi ba banza ba ne, kyanwar ba banza ce ba. To saboda haka abinda muke magana shine larurar salihai. Mun faɗi irin yadda kuma samun lalata rayuwa yake, kuma mun ce duka larurorin iri ɗaya ne, wato a arat symptoms ɗin iri ɗaya ne, science iri ɗaya ne, sai dai shi wanda ya kasance mai larurar salihi lalle sai in salihin ne. Alal misali, mutum zai tashi gashi salihi ne, an san salihi ne, yiwa yana yaro yana ƙarami, iyaye suna shi masa albarka, manya suna shi masa albarka, malamai suna shi masa albarka, hatta abokansa waɗanda suke tare, ‘yan uwa ne ko na makaranta ne, suna son su yi hulɗa da shi. Kowanne yana mararin ya zo ya gan shi, ko in ya shiga wata mishkila ya zo ya gaya masa, yana faɗar kalma ɗaya biyu shi kenan wannan mutum ya gamsu, wannan abokin nasa ya tafi kwamfa. Sai kuma ya kasance irin waɗannan halayen da yake yi ake zatar masa zuwa gaba zai zama wani abu, zai riƙe ƙasa, zai riƙe duniya, zai tallafa wa duniya da irin wannan halayen, sai a ga kuma sam sam baya yi, ya daina girmama iyayen. Hazaƙar da yake ta karatu, da son karatun da yake, da son karatun Ƙur'ani, da son ibada, ya daina. Abubuwan kirki sai da kyar ana fama da shi ya ƙi. Ya daina ma shiga jama'a, ya zama kamar yana gudun mutane ko suna gudunsa. Ya zama abin da ya fi so a duniyan nan ya ji kawai shi kenan dai ya shiga ɗaki shi shi kaɗai kulle, to shi kenan wannan shi ya fi masa daɗi. Abubuwan da yake wa iyayensa, ko gaishe su, ko taimaka musu da wani abu wanda za su ji daɗi, ya so ya kawo ko ya yiwo ya kawo, wannan fa ko mace ne ko namiji, sai kasance kuma ya daina yi. In kullum yana gaishe su safe da yamma, sai a kwana 3. In fita zai yi, sai dai ya fita a sace don kada ya yi abin da baya so, shine ya je ya gaishe su. Ƙila wani ma suna gida ɗaya, amma sai a kwan 7 bai gaishe su ba, sai dai su gan shi ta wata sigar. Kuma abubuwa wanda ya shafi na 'yan uwa, na dangi, na abokai, wanda idan ya je za a yi farin ciki, zai farin ciki, za a yi munna, kuma ya zama ya sada zumunci, sai ga cewa kaman zai je, amma daga lokacin ya yi kuma sai ya canza shawara, shi ba zai je ba, ko kuma in zai je sai dai ya je a makare, Kamar yadda in ofis ne sai dai ya biya a makare, in makaranta ce ma a makare, ko kuma da fashi, in gona ce ma haka, gurin sana'arsa haka. Mutane su rasa kansa, su rasa gindinsa. Ana ganin ko abokai ya canza, tun ana dai tsammanin canza abokai ne, tun ana tsammanin ya canza hali, tun ana tsammanin har dai a dawo a bincikai, wannan abin ya fi ƙarfin haka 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 a cewa haka haka kawai ruwa baya tsami banza. Sannan kuma a shiga ƙoƙarin yadda wai zai dawo kan hanya. To idan larurar salihai ce, ko idan samun lalata rayuwa ne, to amma wannan mai larurar salihai shine yake yin wannan, mutumin kirki ne tun farko, amma kun yanzu ga yadda ya dawo. Saboda haka duk waɗansu abubuwa da ake yi wanda mutane za su yi ta kame-kame, ko malamai ne, ko iyayen ne, ko waɗansu masu magani ne, asibiti, ka duk kame-kamen da za a yi, duk maganin da za a yi, ba zai dawo da shi kan hanya ba, sai ma dai abin ya ƙaru. In akwai wasu cutoci da yake faruwa da su, don za a ɗauka kaka a ce ko abin da ƙwaƙwalwarsa ce ta, sannan a fara kai shi wajen masu maganin ƙwaƙwalwa, asibitin mahaukata da sauran irinsu. Abin ya ai ƙwaƙwalwarsa lafiya ƙalau yake, an bince jikinsa duk ba wani gudu yake mace. To sai a fato ko sanmu ne, a zo a yi ta maganin sama ta sam, sai dai abu ya ƙaru. Ko aljanu, a yi ta maganin aljanu. To ko mayu ne, a yi ta maganin mayu. To wannan daban yake. Duk abin da kake tsammanin aljanu ne, ka karanta Fatiha, Ayatul Kursi, Kulula, Falki da Nasi, kaga cewa wannan abin ya goyi, to ba irin wannan ba ne. Duk abin da aka ce sammu ne, ka karanta ayoyin karya sammu, ya kasance ya karye, ko aljani ya magana ya ce su suke masa kaza, ko hana ne ya turo mu, amma shi kenan, ko mun tafi shi kenan, a ga kuma shi kenan ɗin. To duk ba larurar salihai ba ne, ba sammun lalata rayuwa ba ne. Shi sammun lalata rayuwa, kamar yadda nake faɗa, sammun lalata rayuwa, larurar salihai, babu shi a littafi da za a ba a taɓa, ban taɓa san cewa akwai wani malami da ya rubuta a littafi ba, ko ya faɗa a shirye-shiryensa na kafofin sada zumunci na yanzu da ake ijtima'iyya, ko wani TV, ko wani rediyo, ko wata mujalla, ko wata jarida, ko wata da za ka rubuta a dictionary ba zai baka wannan amsar ba, sai dai ya faɗi wani inda za ka rubuta salihin, to sai dai ya fito da siffar wani abin daban, amma dai ba wannan wacce muke faɗa ba. Wanda yake a kan gaba, wanda shi ne ake kafa ko nake kafa misali da shi ne Annabi Ayyuba alaihi salam. Annabi ne, mursali ne, salihin ne, wali ne, duk abin da za ka faɗa na kirki na kusanta da Allah shi ne. Mai arziki, mai arziki ne, mai dukiya ne, mai lafiya ne, mai kyau ne da sauransu. Amma Iblis ya nemi izini don saboda ijarraba shi. Allah ta'ala ya bayi, sai da ya shekara 18, komai ya ƙare, ba abin da ya rage masa in ban da wata mace guda ɗaya Rahama. Bayan suka ƙare, dabbobin suka ƙare, kuɗin ya ƙare, lafiyar ta ƙare. Kawai abin da zai iya yi, kamar dama allurar salihai, salihan su musamman annabawa mursalai, su wa'annan Iblis ɗin baya iya hana su bauta wa Allah subhanahu wata'ala gwargwadon kan da za su iya duk wahala. Allah ta'ala yana ce inna ibadi laysa laka alayhim sultan, bayina ba ka da iko a kansu. Inna kaida shaytan kana da'ifa, duk tayin ta da san duk mai rauni ne, Tanadin mace ma, ƙulle-ƙullen mata ya fi na Iblis. Inna kaidakunna azim. Tanadin hukuma ta yana da girma, babba ne, na shaidan fa da ifa. To saboda haka ashe larurar salihai, wanda yake da sha'awa, interest, wanda yake kan wannan shine Iblis. Menene ya saka shi kuma yake sa wannan? Saboda idan ya gano cewa wannan mutum ko wannan yaro ko wannan yarinya lallai tana da cikin salihai ɗin, zuwa gaba can zai kasance irin abubuwan da yake na ɓatar da al'umma ya kasance su yi ta rushewa, su yi ta rushewa. Duk wani wanda ya kama tafarkinsa, shi kuma wannan zai dawo da shi kan tafarkin Allah. To zuwa gaba zai zama wani abu, zai cika duniya da shiriya, zai cika duniya da taimako, zai cika duniya da adalci, zai cika duniya da haske, ya cika ta da alkhairi. To zai ce ina wannan, sai inda ƙarfinsa ya ƙare, zai amfani da ƙarfinsa, zai amfani da sojojinsa, zai amfani da makamansa. Yana da fawa sosai tun daga Bakara har Nasu. Idan kana yin karatu, in ka ga hanya guda biyu, ɗaya ta Allah ce, ɗaya ta Iblis ce. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, suratul Insan. Allah ta'ala ya shiryi mutum akan tafarki na godiya, shine na Allah, na shaidan kuma na kafirci. Yadda Allah ta'ala yake da irin nasa mutanen, irin ta nasa jama'ar, shi ma Iblis haka. Istahwaza alaihim shaitan fa ansahum zikrallah ulaika hizbu shaitan. Wa'anda ya kasance ba sa iya yin zikiri, ba sa iya bautawa Allah subhanahu wata'ala, to shaidan shine ya mamaye zuciyarsu, shi yake sarrafa ta irin kan da ya ga dama. Ala inna hizba shaitan humul khasirun. Mutanen shaidan kuwa, jama'ar shaidan taɓaɓɓu ne. Jama'ar Allah fa, radiyallahu anhu wa radu an, ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihuna. Su kuma su ne jama'ar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya yarda da su, sun yarda da irin abubuwan da zai ba su na sakamako. Ala inna hizballahi humul muflihun. Jama'ar Allah su ne kullum akan tafarki, su ne shiryayyu, su ne masu samun babban rabo. In ma jam'iyya ka ce, su ne kullum da gwamnati. Amma Iblis kullum ɗan hamayya ne. In lahira ma ka je, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Haka za a raba mutanen, wa'annan a aljanna, wa'annan a wuta. Na aljanna jama'ar Allah ne, na wuta jama'ar shaidan ne wa'anda suka bi shi. Saboda haka yana da fawa, yana magana da Allah, Allah ya amsa masa, rabbi imin kaza, ce an maka, anzirni ila, ina so kai jinkirta min har sai ta yi kiyama, an jinkirta maka, innaka minal munzari ila yawmil waqtil ma'lum, a wata ayar. Saboda haka lamarinsa Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi ne kawai dan saboda ya jarrabu muminai. Amma su salihan, duk wannan abin da zai musu din, imaninsu yana nan, ba abin da zai taɓa imaninsu, sai dai kawai suna cikin wahala, suna cikin masifa. Shi ne a irin wannan da za a karanta Ƙur'ani a sauke 1000, da za a yi kursi miliyan, da za a yi kaza kaza, wani ma har a tafi Maka a je a sha ruwan Zamzam, a yi dawafi, a kaza kaza. In an sa a sai dai a dawo da larurar kan da take, in dai ɗaya daga cikin wa'annan biyu ne. In kuwa an samu sani, to ba ita ce ba, ba daga cikinsu ba ne. In an sa sai dai a dawo kamar yadda abin yadda aka tafi, amma sai dai a samu kawai ya ƙaru. To saboda haka a gane ita larurar salihai yadda take a manya ba haka take a yara ba. Akwai ta yara, akwai ta samari, akwai ta 'yan mata, akwai ta Mata ɗin wanda suke masu aure manya. Sannan akwai kuma ta mata haka, wato kashi-kashi ne. An san dai mutane da mace ne da namiji, akwai manya, akwai 'yan mata, akwai kuma yara ƙanana a kowanne, kowanne kuma akwai irin nasa symptom ɗin daban. Insha Allahu za mu riƙa kawowa dalla-dalla saboda a fahimta. Muna kawowa wannan ne saboda fitarwa da waɗansu manya-manya, ƙila malamai ne, ƙila waɗansu shehunne ne ma, su ga matsala ana ganin cewa matsala ce ta aljanu ko ta samu ko, amma kuma su yi abin da suka sani suna yi, amma abin ya zama yana nan. Duk adiri ce, to wannan wanne irin abu ne? A rasa menene. In ba sa sai ga mutane suna jin kunya. A zo wannan abin ya faru a kanka, ko ya faru a ɗanka, ko ya faru a matarka, ko ya faru a maƙwabcinka, ko a ɗan uwan, ko a wani irin sa ne hakan nan a zahiri, tunda baka san gaibi ba. Amma ka yi addu'a, ka karanta Alƙur'ani, mutumin nan ya samu sauƙi. Sai ka gani to ai gashi an zo da wani irinsa, kuma ga na yi irin wancan abin da na saba yi kuma ba a samu sauƙi, sai ma abin ƙaruwa. Sai ga mutum wato ya rasa yadda zai. To saboda haka, saboda irin wayannan su kwantar da hankalinsu, wayannan abubuwan guda biyu hanyar warkar da su daban ne, kuma malamai ba su rubuta a littafi ba naka karanta, sai ilimin da ka karanta shine kai iliminsa. To amma idan ba karanta ba to ya za ka yi? Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda muka kawo wannan hadisi, ta dawo ibadallah, bayan Allah ku yi magani. Shi in dai ya kasance aka gane wannan shine maganin wannan cuta, kuma aka yi amfani da shi gwargwadon yadda aka ce, ba a wuce gona da iri ba kuma ba a yi karanci ba, to da izinin Allah sai ka ga an warke. To idan ya kasance maganin ne, to amma kuma ba ka yi amfani da shi kamar yadda ya kamata ka yi amfani da shi ba, saboda haka sai dai ka yi ta yi, amma sam sam ba za a warke ba. To kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu kawo fa'ida ta sauƙaƙa hanyoyin arziki, sauƙaƙa hanyar wadata. Akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan wanda ya idar da sallar Juma'a, mun sha ba da irin waɗannan tafsirin da muke, ya idar da sallar Juma'a ya karanta kul huwallahu 100, ya yi salatin Annabi 100, sannan ya ce Allahumma kafini, Allahumma agni bi halalika an haramika wa kafini bi fadlika amman siwaka. Juma'a biyu ba za ta wuce ba insha Allah, sai Allah ta'ala ya biya mara buƙata. Amma yadda ake karanta wannan 100, wannan 100, shi ko wannan lafazin shi kuma 70. Wannan wata ruwaya ce kenan. Wannan ruwaya ma tana cewa Allah ta'ala zai biya masa bukatu ne guda 100, guda 30 na lahira, guda 70, guda 30 na duniya, guda 70 na lahira. To saboda haka wannan mun samu ɗaya kenan. Sai na Ayatul Kursi nan da na ce da za a karanta miliyan indiya irin wannan larurar sali, amma dan in aljani ne, ga misali ma Ibn Qutayba ya rawaito hadisi daga wani min Bani Ka'ab, yake cewa wani mutum ya tafi tallan dibino a ƙasar Basra, wanda Basra yanzu tana cin Iran, ko Basra ko Iran ko wannan Iraq, duk ƙasa ce ɗaya kawai ta zama kawai yanzu aka rarraba kamar Jigawa, Kano. To da ya je dare ya yi, ya nemi wanda zai sauke shi inda zai samu ya kwana kan gobe, ya rasa. Yana yawo a gari, an yi doka cewa kar a sauƙi ba, kamar da yin irin yanzu nan ka sauƙi baƙo dare ba ka san wanne iri ne ba, za a hana dole. Yana yawo yana sai ya ga wani gida, amma gidan duk tautau, Gizo-gizo duk ya bi ya yane gidan, kai da gani ka san an yi shekaru ba a shige shi ba. Lallai. Sai yake tambayar mutane, da Allah wannan yaya wannan gidan yake? Suka ce ai wannan gidan ya daɗe ba a shige shi ba. Ce waye mai gidan? Shi dai yana so. Sai aka ce, sai aka nuna mai mai gidan. Sai ya je gurin su ya ce da Allah ina son ka bani hayar wannan gidan naka na kwana. Sai ce ai wani ma'amur, wani ifriti, aljani mai ƙarfi, ifritu min aljin, ai shine ya gaje gidan, shine ya mallake gidan. Duk wanda ya shiga kwato zai kashe shi. Saboda haka aka haƙura, duk abin da za a yi an yi, aka haƙura. Shi to ni dai ina son ka ban haya. Ce a'a, ba wanda zan ce, in dai har za ka iya kwana a gidan shiga, amma mu ba ruwanmu, sai ka san kanda za ka yi kuma da lafiyarka da dukiyarka da ranka. Shi insha Allah zan nemi taimakon Allah. Shi kenan ya shiga, dare yana yi sai ya ga wani abu baƙi irin haka ya taho, kuma idandunansa wato tankar wuta, abu baƙi ƙirin, amma kuma akwai abubuwa guda biyu jajajir a cikin wannan baƙin. Shine sai ya ci gaba da karanta ayoyi waɗanda ya tabbata cewa ayoyi ne na maganin aljanu, irin su li'ilafi. Yana karantawa, shi ma wancan yana karantawa. Duk ayar da ya ɗauko yana karanta, sai ji shi ma wannan abin da ya taho baƙi ƙirin ɗin yana karantawa, yana bin sa, tahowa kuma yake yi, ba dainawa ya ba, ya kama wannan, ya kama wannan, shi ma ya kama. Ya zo ya tuno da ayatul kursi, ya kama ayatul kursi, Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum, shi ma ya ce Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Yana karanta ayatul kursi, yana tahowa kuma bai daina, shi ma yana karantawa, yana karantawa, shi ma yana karantawa. Lokacin da ya ce wala ya'uduhu hifzuhuma, ya san iyakacin dai damarsa ayatul kursi wannan ayar daga wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim. To da ya ce wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim, sai ya ji shiru, bai ba. Wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim, shiru. Wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim, shiru. Kawai sai ita yi wala ya'uduhu hifzuhuma huwal, yata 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 yi. To kawai sai ya ji, sai ya ji wata ƙara hakan nan, kuma sai ya ga hayaƙi haka. Shi kenan sai ya kwance sa shiru. Gari ya waye, sai ya tafi wannan gurin da wannan baƙin abin ya tafi, kawai sai ya ga kawai sai dai toka kawai a gurin, ba komai, ya ƙone. To shine ya ga yawa. To saboda haka in dai abin da ya shafi aljini ne, irin wanda yake tsorata mutane, sai kake bige-bige, kake jin ƙara a sama, kake jin ƙara, kana ga gane-gane a cikin gidan, kana ganin ƙwari, kana ganin ƙadangaru, kana ganin karnuka, kana ganin macizai, kana ganin wane ne, duk kana ganin su, ko kana jin ƙararraki waɗanda ba ka so. To shi kenan, gashi nan sai ka karanta ayatul kursi, kuma idan ka zo sai kai ta nanata wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim. Waɗanda ya kasance suna karatun ayoyi duk su karanta, amma kuma ba su daina yin mummunan mafarki ba, su fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim sau uku, kuma in sun zo wala ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim su yi sau uku, su karanta ayatul kursi ɗin uku a cikin wannan siga, insha Allah za su yi galaba da abin da yake wahalar da su a mafarki ɗin, yake ba su tsoro. In dai kuma babu, to abin da yake damun su ma na jiki, ko a hanyar neman arzikinsu, ko aure, ko lafiyarsu, to shi ma fa babu. In dai sun daina wannan mafarkin, to shi kenan babu. Haka wannan za mu bayyana da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya albarka a cikin abubuwan da muka karanta, da mu da masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة، وهل جاد منا وعليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. أقول قولي هذا لي ولكم ولجميع المسلمين. والحمد.